وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa don tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci. Da ƙa'ida muna karatu ne cikin La ilaha illallah ranar Alhamis da Juma'a. To amma a yau za mu yi karatu ne cikin Ƙamusul Bid'i na Salihuddin Mahmud, wanda wannan littafi ta ƙunshi duk wasu bid'o'i wanda aka shigo da su da sunan addini. A wannan masallaci da ke ƙofar gidan Sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama. A wannan rana ta Juma'a, 11 ga watan Rabiul Awwal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Min da yasa ne sha'awar mu dan karanta wannan littafin, wala Allah yau da gobe, shine uzran aw nuzra. Dan kwanakin nan za mu ga al'umman ta ɗan tsinci kanta a wani yanayi na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da raye-raye. Shi kuma duk lokacin da al'umma suka karkace, to wajibi ne faɗakarwa, domin idan aka yi shiru ba a ce komai ba, to za a yi tarayya cikin zunubi. A wani yanayi ma al'umman baya da suka ga laifi suka yi shiru, tsinuwa Allah ya bi su da shi. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud. Allah ya ce an tsine ma, Allah ya tsine ma waɗanda suka kafirta cikin Banu Isra'ila ta harshen Annabi Dawud wa Isa ibn Maryam, da Isa ɗan Maryam. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Abin da yasa Allah ya tsine musu albarka saboda saba ma Allah da ƙetare ma Allah iyaka. Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'al. Suna ganin ana aikata munkari kuma ba sa hanawa, ba sa umarni da aiki mai kyau, kawai suka yi shiru, kowa ya aikata abin da yake so. Allah ya ce labisa ma kanu yaf'aluna, tur da abin da suke aikatawa. Saboda haka duk lokacin da al'amura mutane suka sauka akan shoulder, masu wa'azi matuƙar ba su yi wa'azi ba, to sun jefa kansu cikin fitina kuma sun jefa al'umma. Allah ya tsare mana imaninmu. Wanda suke bibiyan mu, kamar yadda na faɗa cikin Ƙamusul Bidi a shafi na 308, Mala ya ce adillatun min alƙur'an ala tahrimil gina. Ya ce dalilai ƙarara cikin ƙur'ani da sunna wanda yake nuna haramcin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Jama'a, kiɗa haramun ne, waƙe-waƙe haramun ne, musamman waƙe-waƙe wanda cikinsu akwai wuce wuri. Ashiru bi munzalatil kalam, Faqabihuhu qabihum wa hasanuhu hasan. Malamai suka ce waƙa ya danganta da me ke cikinsa. Mai kyansa yana nan a mai kyau, sannan mummunansa yana nan a mummuna. Amma in ka zo abin da ke da alaƙa da kiɗa da raye-raye, haramun ne ƙaɗan cikin ƙur'ani, cikin sunna. Mala ya ce dalilin awwal, dalili na farko, ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa minan nasa, akwai daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadith, akwai wanda suke siyan lahawal hadith. Malamai na cewa maganganun da ba su da amfani. Allah ya ce suna siye ne li dulla an sabilillahi, domin su batar da mutane daga hanyar Allah. Ma'ana ya kirkira waƙa ko kuma ya siyo ƙasar na bege ko kuma ya samo wani memory, ba abin da ke ciki sai kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Allah ya ce to wannan ya siyo ne lidulla an sabilillahi, domin ya ɓatar da mutane daga hanyar Allah. Domin duk sanda aka ce mutum ya shagala da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, zai wahala ya karanta Ƙur'ani. Bai ma yiwuwa, ba zai yiwu ba. In ɗaya-ɗaya in aka ga mutum ya shagala da haddan Ƙur'ani, sai kaga Allah ya ƙyamatar masa da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. In kaga mutum ya yi rukuni cikin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, zai wahala kaga ya mai da al'amari wurin karanta Ƙur'ani. Domin karanta Ƙur'ani yana nuna tsarkin zuciya ne, kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe yana nuna ƙazantan zuciya ne, kamar yadda za mu ci. Allah ya ce li dulla an sabilillahi, domin su ɓatar daga hanyar Allah. Allah ya ce bai gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Tun daga yayi rukuni da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, to rashin sani ya kai shi ga haka. Ilimin gane akwai ƙarancin ilimi tare da shi. Domin kai la'akari da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a Uhud kawai mahaddata 70 aka kashe mu manzon Allah. A ciki ba za ka ɗauko mawaƙa guda 10 ba. Kinan yana nuna maka duk lokacin da aka ce ga mutanen kirki, in ka duba za ka ga nagartansu na samo asali ne da tamassuki da littafin Allah. Allah ya ce bai gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Ka mutane sun yi rukuni da kaɗe-kaɗe, to jahilci ya kai su haka. Allah ya ce wa yattakhidha huzwa, sannan suna son su riƙi Qur'ani, su riƙi hanyar Allah ne ya zama abin izgili. Allah ya yi gaskiya. Ilimin gane. Duk waɗanda suka riƙi kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sai kaga suna yin ma addini izgili, suna yin ma masu addini izgili, suna yin ma Qur'ani izgili, suna yin ma sunnan manzon Allah izgili. Allah ya ce to wa'innan da kuka gansu, ula'ika lahum azabun muhin. Allah ya ce su waɗannan tare da su, Allah ya ce akwai azaba ta wulakanci, wanda duk ya sufanci da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, Allah sai ya wulaƙanta shi a lahira. Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatina, in aka zo ana karanta musu ayoyinmu masu irin wannan, Allah ya ce walla mustakbiran, sai su juya suna masu girman kai, suna jiji da kai. Allah ya ce ka allam yasma'aha, kaman ba su ji wannan ayan ba, sai su kunnun uwan shegu. Me yasa? Saboda sun hau dokin shedan. Allah ya ce ka annafi udhnayhi waqran, kai ka ce a cikin kunninsa akwai wasu ƙarafa ne, kai ka ce an sa wani dalma ko ƙarfe an toshe zuciyarsu. Allah ya ce har ila yau dai fa bashiruhu bi azabin alim, yin wannan kai mishi bishara da azaba mai radadi. Kaga can Allah ya ce lahum azabun muhin, akwai azaba ta wulakanci, wulakantattu ne duniya, wulakantattu ne lahira. Sannan akwai azaba mai radadi, Allah sai ya azabtar da su a duniya, sai ya azabtar da su a lahira. Wannan aya ka je ka duba cikin suratul Luqman, aya ta 6 zuwa ta 7.
Mala ya ce akhrajal Hakim wasahu Baihaqi. Imamu Hakim ya ruwaito hadisi, sannan Baihaqi ya inganta shi, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce wallahi allazi la ilaha ghairuhu huwa al-gina yuraddidaha thalatha. Abdullahi dan Mas'ud sai da ya rantse da Allah akan wannan aya. Yace da Allah ya ce lahul hadith, ma'ana cikin mutane akwai wanda suke siyan lahawal hadith. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi allazi la ilaha gairuhu, na rantse da Allah wanda babu waninsa. Sahabbai ko ba su rantse ba adalai, amma a nan sai da Abdullahi dan Mas'ud ya rantse da Allah, ya ce lahawal hadith da Allah ya magana huwal gina, huwal gina, huwal gina. Yace wallahi shine kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, kaɗe kaɗe da waƙe waƙe. Shi Allah yake magana a nan, shine duk wanda ya lizumce su sai Allah ya azabtar da shi. Wa qala Ibnu Kathir, Ibnu Kathir ad-Damashqi, alkhairin Allah ya kai masa, ya ce wa kaza qala Ibnu Abbas, haka Abdullahi dan Abbas shi ma ya faɗa, wa Ali bin Abi Talib, da Ali dan Abi Talib, wa Jabir, da Jabir dan Abdullah, wa Ikrama, da Ikrama, wa Sa'id bin Jubair, da Sa'id dan Jubair, wa Mujahid, da Imam Mujahid, wal Makhul, da Makhul. Da sahabbai da tabi'ai duka sun tafi akan lahawul hadis shine kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. Kila mun gane wannan da kyau. Malai ya ce wa qala Ibnu Kathir fi hadhihi al-aya. Ibnu Kathir ya sake faɗi a cikin wannan aya. Yace lamma zakara Allah ta'ala su'ada, yayin da Allah ya ambaci mutanen kirki. Su waye mutanen kirki? Yace wahumul ladina yahtaduna bi kitabillahi. Su ne wanda suke shiriwa da littafin Allah. Su ne wanda suke shiriwa da littafin Allah. Wa yantafi'una bi sima'ihi, sannan suke amfanuwa da sauraron littafin Allah. A dafa bi zikira hali ashqiya, sai Allah ya dora da ambatan kuma al-ashqiya, su ne wanda suke shaqiyai marasu rabu. Mala abin da yake so ya gaya maka, Ibnu Kasir ya ce wannan ayan da aka karanta, wa minan nasi man yashri lahawal hadith li yudulla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum azabun muhin. Yace wannan ayan da ka ganta, to kafin ita sai da Allah ya ambaci mutanen kirki. Su waye mutanen kirki? Su ne makaranta littafin Allah, masu shiryuwa da ita, masu amfanuwa da ita. Domin kamar yadda na faɗa cikin suratul Luqman ne, kafin ita ayan da ke gabanta ko ita ke bayanta ta ce alif lam mim tilka ayatul kitab. Allah ya ce Allahu alam bi muradihi bi dhalik. Allah ya ce tilka ayatul kitabul Hakim, wannan littafi wanda ya ƙunshi ayoyi na hikima na balaga, kowace aya cikin Qur'ani sai kun ga inda ta zauna, to ta zauna a inda ya dace. Allah ya ce hudan wa rahmatan lil muhsinin, Qur'ani shari'a ne kuma rahama ne ga masu kyautatawa. Su waye? Allazina yuqimuna salata, su ne wanda suke tsaye da sallah, wa yutuna zakata, suke ba da zaka, wa hum bil akhirati hum yuqinuna, su ne wanda yake a lahira suna da yaqini. Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim, wa inna su suke kan shari'a daga ubangijinsu, wa ulaika humul muflihuna, sannan su wannan su ne wanda suke rabautattu. To bayan wannan ayan ta gama sai Allah ya ce to wa minan nasi, to akwai daga cikin mutane. Ya ambaci mutanen kirki sai ya juya kuma Allah sai ya dora da yin bayani akan mutanen banza. Su waye mutanen banza? Su ne wanda suka yi, kamar Allah yana so nuna mana, su ne wanda suka yi nisa da littafin Allah. Wallahi masu kaɗe-kaɗen nan da waƙe-waƙe, billahi azim, in ka tsare su kaɗan ne suka iya fataha. In kuma sun iya fataha, wallahi ba su san abin da fataha ta ƙunsa ba. Ba bala'in da ta kai wannan, Allah ya yi gaskiya. Kenan duk wanda ka ga ya rukuni da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe sai da ya nisa da Ƙur'ani.
Ai suratul Najm ta ce, afamin hadha alhadithi ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkun wa antum samidun fasjudu lillahi wa abudun. Allah ya ce afamin hadha alhadithi ta'jabun. Allah ya ce da wani magana ne kuke mamaki? Wani magana ne ba ku mamaki? Wa tadhakuna wa la tabkun, kuna kyakyata dariya ba kwa kuka. Allah ya ce wa antum samidun, alhali kuna jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ilimin gane wannan da kyau. Duk mutumin da yake karanta Qur'ani sai ya karanta wata aya ta bugi zuciyar shi da hushu'i, sai a ga yana zubar da hawaye. Amma duk wanda ya rukuni da kaɗe-kaɗe, shaƙatawa yake buƙata. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Shi yasa malai ya faɗa. Yace bayan Allah ya ambaci mutanen kirki, su waye? Humul ladina yahtaduna bi kitabillahi, su ne wanda suke shiriwa da littafin Allah. Wayantafa'una bi sama'ihi, suke amfanuwa da sauraron shi. A dafa bi zikira hali ashqiya, sai Allah ya dora kuma da ambatan shaqiyai, allazina aradu, wanda suka kauda kai, an ittifa'i bi sima'i kalamillahi, wurin amfanuwa da jin littafin Allah. Wa aqbalu, sai suka jiyo, ala sima'il mazamir wal gina, sai suka jiyo wurin sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe tare da kareraya. Kila mun gane wannan da kyau. Kaga mala ya ce wannan ita ce dalili ta farko cikin Qur'ani kiliya wanda take nuna haramcin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Mala ya ce a dalilin Thani, dalilin na biyu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki. Qala dhahab faman tabi'aka faman tabi'aka faman tabi'aka. Allah ya ce tafi, faman tabi'aka, duk wanda ya bi ka, minhum, daga cikin su, fa inna jahannama jazaohum jaza'an mawfura. Allah ya ce lalle jahannama ita ce sakamakon su, sakamako cikakkiya. Shedan da Allah ya tsine mishi albarka sai ya gaya ma Allah, ya ce ma Ubangiji subhanahu wata'ala, yanzu ma karanta a sallah, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruda. Yace sai na ɗibi wasu rabo a cikin bayinka wanda za su je wuta tare. Shine Allah ya ce to tafi shedan, duk wanda ya bi ka cikin su, fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Allah ya ce lalle jahannama ita ce sakamakon ku, sakamako cikakkiya. Wastafziz man istata minhum bi sautika, je ka ka fisgi wanda duk ka samu dama cikin su. Sai Allah ya ce bi sautika, da sautinka, da muryarka. Wajlib alaihim bi khailika, ka kai musu bara da dakarunka da hilanka shedan. Allah ya ce wa rajulika, sannan da dakarunka. Wa sharukuhum, sannan kai tarayya da su, fil amwali wal aulad, cikin dukiya da yaya. Je kai ale ale cikin dukiyarsu, duk abin da nake so a yi da dukiyan ka hana su, sai abin da ba na so. Je ka kai tarayya da su cikin yaya, duk abin da nake so ‘ya'yansu sai ka hana su, sai ka ɗora su a abin da kai kake so. Allah ya ce wa iduhum, sannan kai musu alƙawari. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura, shaytan baya yin musu umarnin komai sai rudi. Wannan aya tana cikin sura Isra, aya ta 63 zuwa da 4. Qala Mujahid, Mujahid ya ce sautin shaytan Allahu wal gina. Sautin shaytan da Allah ya ce je ka ka fisge su da sautinka. Mujahid ya ce ba wani abu ne sautin shaytan ba, shine Allahu, shine shagala, wal gina, da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kila mun gane wannan da kyau, shine sautin shaiɗan. Duk sanda ka ji irin wannan, to ka gane cewa sauti ne na shaiɗan. Shaidanu suke yi. Kila mun gane wannan da kyau. Hajin shaiɗan suke mai suke ainihin tallatawa. Mala ya ce wa ma'anar aya, ma'anan wannan aya. Ai istanfiz sahina, je ka ka fisgi wanda suka ainihin suka bar Allah, wanda suka rudu, wallahina, da wanda suka zamo masu wasa da Allah, je ka fisge su bi sautika, da sautinka, allazi huwa tarab, shine wanda yake kiɗa ganga, walgina, da kaɗak da waƙe-waƙe.
Mala ya ce wa ma sahibuhu min al-musiqi, da abinda ya jibinci kaɗe-kaɗe da waƙa. Ilimin gane wannan da kyau, domin wasu ba kaɗa, wasu za ga sarewa ne, wasu banjo ne. Ilimin gane wannan da kyau, kowanne za ga akwai nau'in abin da shaidan ya ɗora shi akai. Mala ya ce wa gairaha min al-ma'azi, ya ce da wani kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kila mun gane wannan, cikin abin da yake yana kusanta zuwa ga kiɗa da waƙa. Ya ce wa izuhum azza, je kaka ingiza su ingizawa, wa harakahum ila ma'asiyati llahi, sannan kuma da abin da yake ingiza su ingizawa kuma yake harraka su zuwa ga saban Allah, duka wannan yana ɗaukan sautin shedan. Yace wa murnahum al'alal fahisha, je kaka umurce su da alfasha. Kila mun gane wannan da kyau, ma'ana da umurtan da shedan yake ma mutane da alfasha duk yana cikin sautin shedan. Wa murnahum alal fujur, da umurtan mutane da yake da fajirci duk yana cikin sautin shedan. Mala ya ce fa kullu man sami algina, duk wanda ya ji kada kade da waƙe waƙe, fale ya alam, to ya sani anna shaytan qad istahwaza alaihi, to shedan ne ya zamar da shi. Duk wanda kaga yana jin kada kade da waƙe waƙe ko yana kiɗa yana raye-raye, to shedan ne ya fisge shi. Fasara min hizbihi, sai ya waye gari cikin rundunar shedan din. Wa qad da'ahu shaytan, ya ce haƙiƙa shedan ya kira shi ne. Fa qala labbaika, sai ya ce na amsa maka. Duk waɗannan da waga suna kaɗe kaɗen nan da waƙe-waƙe, to kaman shedan ne ya ce labbaika, suka ce mun amsa maka. Kila mun gane wannan da kyau, haka malam ya faɗa. Kaman shedan yayi kira ne, sai suka ce eh, ga mu nan, mu ne naka shedan. Qala Qurtubi fi tafsir hadhihi al-aya, Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirin wannan aya, dalili ala tahrimil gina wal mazamir wal lahu, ya ce dalili qarara da yake bayani akan haramcin kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. Kila mun gane wannan da kyau. Sannan kuma da shagala da wasannin banza. Yace ba ma kana min sauti shaytan aw fi'luhu fa yajibu tanzihu anhu. Yace duk abin da ya kasance sautin shedan ne ko aikin shedan ne, abin da ya zama wajibi shine nisantan shi. Thumma ayyada mastanbadahu bil hadith, sai ya karfafi wannan ayan cikin fassaran da yayi ma wannan ayan da wannan hadisi. Jama'a, ku saurari wannan hadisin, za ku gane cewa wallahi muna cikin fitina. Yace allazi rawa Imam Ahmad, wanda Imam Ahmad ya ruwaito, an Nafe, daga Nafe maula Ibn Umar, bawan Abdullahi dan Umar. Kale ya ce kunta asiru ma Ibn Umar, ni na kasance ina tafiya tare da Abdullahi dan Umar. Kila mun gane wannan da kyau. Falamma sami'a zimaratir ra'i, lokacin da ya ji sarewa na makiyayi. Kun san Fulani suna da irin sarewan nan wanda za a ga makiyayi yana yi shi kadai. Wani lokaci a cikin dabbobinsa ma za a ga yana yi a daji. Wani lokacin ana irin wasannin nan. Wata rana ina jin a wajen aiki can, sai aka ce ana son za a yi bikin al'adu a district ɗinmu, sai aka ce ana son a yi rahasar. Da aka zo ɓangaren mu sai aka ba ta al'adun Fulani. Ranar ma da na ga al'ada Fulani sun iya mai bari dai in shiru kawai, ko ba haka ba? Wannan zuwa da ya ce ya kware ko gumma in shiru. To cikin abin da suka zo da shi a kowannen sarewa, suna rera kuma sun iya rawa. To shi Abdullahi dan Umar da ya zo wucewa ya ce na kasance ina tafiya, ila mun gane, ma Ibn Umar, tare da Abdullahi dan Umar, in ji Nafi bawansa. Ya ce falon ma sami a zimaratin ra'i, yayin da ya ji wannan sarewan makiyayin nan, fawda usbu aihi fi uznaihi, sai ya sanya yatsun shi guda biyu a cikin kunnuwar shaka. Sarewa fa, sarewan Fulani.
Sai toshe kunnen shi. Kun gane wannan da kyau ko? Yace wa adala rahilatuhu ila dariq, sai karkatar da abin hawan shi zuwa ga hanya, sai ya shiga daji. Wa huwa yaqulu, yana ya Nafi, ya kai Nafi, atasma? Fa aqulu na'am. Yana cewa ya kai Nafi, kana jin wannan, kana ji? Sai ya ce eh. Fa yamdi, ya ce sai ya shiga tafiya yana sauri, yana barin wurin inda wannan sarewa yake, hatta qultu, har sai da nace, farfa yadahu, ya ce har sai da nace, har sai da ya ce hatta qultu, har sai da nace la, bana ji, bana ji, bana ji. Yace kana ji? Yace har sai da nace bana ji. Fa Arfa yadahu, ya ce farfa yadahu, sai ya cire hannun shi. Wa adala rahilatu ila tariq, sai ya dawo da dabban shi kan hanya, ya ci gaba da tafiya. Wa qala, sai ya ce ra'aytu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sami'a zimaratir ra'i fa wada usbu'aihi fi uznaihi. Yace na taba gani ne da ido na, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, sai ya ji sarewan makiyayi, sai na ga ya sa hannun shi a cikin mene, a cikin kunnen shi, kama fa'altu, kaman yanda na aikata yanzu. Sarewa fa, sarewan makiyaya. A cikin sarewan nan zaka ga babu ilhadi a ciki, amma sautin manzon Allah ya ƙi sauraron wannan sautin. Sautin ga Abdullahi dan Umar da ya gani, ya ƙi sauraron wannan sautin. Kila mun gane wannan da kyau. Qala Qurtubi, Qurtubi ya ce wa hadha gina, ya ce wa hadha fil gina'i hadha zaman. Yace to wannan fa fil gina'i hadha zaman, a cikin kaɗe kaɗan wannan zamani, wa inda ma kana yakhruj an haddil itidal. Yace wannan fa, ya ce wa hadha fi gina'u hadha zaman inda ma kana yakhruju, ya ce inda ma kana yakhruju min haddil itidal, fa kayfa bi gina'i zamanina. Yace wa hadha fi gina'i hadha zaman, ya ce wannan fa kaɗe kaɗe kenan na wannan zamanin fa, ma'ana wannan sarewan fa na wannan zamanin kenan, inda ma kana ya kharuju ana haddil itidal, wanda shi ya fita daga karkacewa. Yace fa kaifa bi gina'i zamanina, to yaya kada kadan waƙe waƙen wannan zamanin wanda ciki akwai ilhadi a ciki, su kansu masu waƙe waƙen ba su san me suke faɗi ba. Kila mun gane wannan da kyau. Masu raye-rayen su kansu ba su san kansu ba. Wallahi jama'a, wannan ita ce gaskiya. Tun malamin da ya san irin wannan ya ɓoye, wallahi Allah ya tsine mishi albarka. Irin wannan liya halaka man halaka an bayyana. Kila mun gane wannan da kyau. Wa Yahya man hayya an bayyana. Ka fa lura, wancan fasarewa ne na yau fa bajaujala ne. Gangunan coci su fa aka fi tsarar da yara akai. Wannan fa kawai yana nuna kusanta su zuwa ga Kiristiyaniti. Kila mun gane wannan da kyau. Maimakon a'a a ainihin kange su. Yanzu dan Allah in ya je ya ga Kirista yana yi, zai ji kyaman shi? Ba zai ji kyamansa ba. Su ma Kiristoci ba za su ji kyamansu ba. Tun a nan an ragargaza kalmar shahada. Kalmar shahada nafai ne da isbat, korewa da tabbatarwa. Ma'ana ta kore duk wani abin da yake ba Allah ba, kuma Allah baya san shi, sai ka kore shi. Sannan ka kusanci duk wani abin da Allah yake so. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Kowa ya san irin wannan kayan kaɗe-kaɗen waɗannan. Kowa ya san in ka je cocin Sabon Gari duk za a gansu. Ilimin gani duk za a ga irin waɗannan. Wani yana gaya mun, ya ce lokacin da suka je siyowa a wani lokaci, ya ce da suka je siyowa a Kano, aka zo rubuta receipt, sai masu siyarwan suka ce wata cocin ne za a rubuta? Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Yaron da ya faɗa yana nan da ran shi.
Yace tun daga ranar abin ya fara mai kaikayi. Yace wace coci za a rubuta? Wanda ya kai su wurin sai ya ga sun tsaya, sai suka keɓe. Shi maimakon a rubuta masallaci ko islamiyya kuma coci, sai ce to ai ku lura da su masu sayarwan kafirai, kuma wannan abin dama nasu ne. Din girman Allah, an mun je siyan sifika za su ce mana wani coci za a rubuta? Ba sa aiki da sifika? Ba ku ban ansa ba. A'a, to ya aka yi ba su tambaye mu ba? Saboda sun san wancan muna aiki da shi, suna aiki da shi, amma wannan khasatan sun san nawaye. Ya ce sai suka yi mitin, to me za a rubuta? Ya ce suka yi ittifaki, to a rubuta Katolika. Ya ce wallahi da rasit ɗin da Katolika ta zo, ya ce tun a lokacin ya fara kyama, kuma har yanzu yana nan. Malam, da yawa waɗannan abubuwan da kake ji kake gani, duk mutanen kirkin cikinsu suna Allah wadai da shi. Mu suna gaya mana, wallahi suna Allah wadai da shi. Abu ne wanda sun sha tafi cikinsu, sun rasa yadda za su yi da ita, kuma zai yi a shiru ba. Kila mun gane, alal aqalli wannan wallahi ma'azaratan ila rabbina, muna yankan hanzari wurin Ubangijinmu, ya san cewa wallahi ba muna kai ba ne. Kuma ka san mu akan haka, ka gan mu akan haka, muna son mu je gaban Allah akan haka. Kai ko ba ma fatan ka je gaban Allah akan haka, amma in kai da kanka ka ce kai ma kana fata, to addu'a ne. Dai muna addu'a, Allah kar ka kai mu gabanka mun yi nisa da littafinka sai kaɗe kaɗe da waƙe-waƙe. Allah, ba ma fatan haka, domin su'ul hatima ne. Duk wanda ya mutu yana irin wannan kaɗe-kaɗen, wallahi tallahi yayi mummunan cikawa, mummunan cikawa ce. Kuma za ku ji a cikin nan in lokaci ya ban mu. Jama'a, mun gane? Yace to yaya kaɗe kaɗen mu? In dai sarewa, Annabi ya toshe kunnen shi, Abdullahi dan Umar ya toshe kunnen shi. Yace yaya kaɗe kaɗen zamanin mu? Mala ya ce ya Allah, ya ce ya Allah, Qurdabi. Ilimin gane, sai ya kira Allah, ya ce al-Qurdabi ya qula hadha. Qurdabi fa ya faɗi haka, wa huwa fi qarni sadis. Ya fa faɗi wannan ne fa a ƙarni na shida. Musulunci ya shekara 600 a duniya Qurdabi ke wannan magana daga hijira. Fa kaifa law ra'aita ya Qurdabi zamanina? Mala ya ce tabdija, yaya ko Qurdabi inda zaka zo kaga zamanin mu a yau? Qurdabi zai iya sai ya mutu, sai ya zubar da hawaye da zai zo ya gani, ya ga maza da zani suna buga bajaujala, maza da jambaki suna buga bajaujala. Kila mun gane, maza da kitso suna buga bajaujala, suna rairaye a titi. Wallahi in Qurdabi, mala ya ce in Qurdabi ya zo ya ga wannan zamanin, zai zubar da hawaye, hankalinsa sai ya tashi. In dai sarewa ya sa yayi magana akan sarewa, ina ga wannan inda zai zo. Jama'a, an gane wannan da kyau? Mala ya ce wa dalili thalis, dalili ta uku, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wallazina la yashhaduna dhura, su bayan Allah na kware ba sa shaidar zur. Wa idza marru bil lagawi marru kirama, in suka zo wuce lagawu, maganganun banza, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, sai su wuce suna masu mutunci, ba su tsayuwa a wurin. Da sun ga ana yi za su yi su wuce. In kaga ka tsaya a wurin, to baka da mutunci, domin aikin marasa mutunci. Jama'a, an gane wannan da kyau? Yace Suratul Furqan, wannan aya na cikin Suratul Furqan. Qala Muhammad bin Hanafiya, ya ce Muhammad dan Hanafiya ya faɗa, azur da Allah ya ce wallazina la yashhaduna zura, ya ce azur huna huwa al-gina, abin da ake nufi shine kada kade da waƙe waƙe. Wa ma'ana annahum la yahdharuna majalis al-batil, su ba sa zuwa irin wannan majalisoshin na bata. Wani za a ga ba zai yi ba, amma zai je ya kalla. Kila mun gane wannan da kyau. To ka tashi a cikin Ba kai ma Allah kara ba. In kaga ana yi, kaucewa za ka yi. Kila mun gane. Yace ba sa halartar irin wannan. Wa idza maru bi kulli ma yalhi min alqawl wal amal, in suka zo wucewa da dukkan abin da zai shagaltar da su na magana ko aiki, akramu anfusahum, sai su girmama kawunansu, sai su girmama kawunansu. Kun gane wannan? An yaqifu alaihi ko aw yamilu ilahu, ya ce sai su girmama kawunansu ta yadda ba za su tsaya ga wannan abun ba, ko su karkace ma wannan abun. In ka gansu ta nan, ka kauce. Ilimin gane, sun kashe wannan hanya, kana hango su, je ka kauce. Yanzu kana mutunta kanka ne. Ilimin gane, kana mutunta kanka ne. Na sha kwana nan, sai na gansu sun yi da'ira ana ta yi. Da na tashi zan dawo, sai na canza hanya. Me yasa? Wallabina la yashhaduna dhura wa idza marru bil lagawi me marru kirama. Domin duk inda ka ga mara mutunci, in ka tsaya a wurin, to kai ma za a ƙirga ka cikin mene? Cikin marasa mutunci. To sai ka kauce. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Sai ce suna girmama kansu, ba sa zama a wurin, sai su karkace. Wa qala kalbi, ya ce malam Kalbi ya ce la yashhaduna zura, ba sa shaidan sa. Ya'ani abin nufi, la yahdaruna majalisul batil, duk wani majalisi na bata, na ƙetare ma Allah iyaka, ba sa zuwa wajen. Kaga wannan yana nuna maka haɗari na waɗanda sukan wanke riga su ce sun je kallon wannan. Kila mun gane wannan da kyau. Domin za ka rinka jin ilhadi, shirkiyat za ka rinka ji. Ana ba annabi siffan Allah. Haka ne ko ba haka ne? An ce ana yi saboda annabi ne, amma duk fastocin da za a gani na shehinai ne. In ya za ga ana ɗagawa. Ko ba haka ba ne ba? Kaga an fake da guzuma ne aka yi mai aka harbi karsana. Ku sa ido ku gani, duk waɗanda za su wuce sai kaga faston Inyas ne. Kila mun gane, yaɗawa ake, waɗanda ake yaɗawa a gansu, wanda ake so a ɗaga darajar shi, a cusa ma ya san shi, shine Ibrahim Inyas. Kuma ku rinka lura da kyau ku gani, in ba din tsayuwa da karantaswa ba da wa'azantarwa ba, billahi lazi da tuni an yi nisa wurin riƙe Inyas. Inda a farko farko da aka raina mu, har a ɗakuna ake cewa gashi. A farin wata a shekarar da ya ƙarfi na maulidi a wani wuri, kawai aka ga wani katafaren malami kawai ya fara zubar da hawaye. Yana kan mimbari fa yana zubar da hawaye. Ce malam, akar makallawa lafiya? Ce Inyas ga yana a farin wata. La, Inyas ne a farin wata. Kowa ya daga ido ya ce wallahi ban gan shi ba. Ya ce ba ku da rabo. Suka ce mun gan shi. Sun ji an ce ba su da rabo. To ko ni aka ce ban da rabo, ai zan shiga rububi. Ce to mun gan shi. A gidaje duka haka aka yi ta zubawa, shaguna. Amma wallahi albarkacin karantaswa, yau sai ka daɗe baka gani ba. Shi sa karantaswa yayi, rashin karatu ba abin da ya kai shi fitina. Kila mun gano wannan da kyau. Yace saboda haka ba sa zama a irin wannan majalisin. An gano wannan da kyau ko? Yace wa dalilin rabi, dalili na huɗu, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wa ma kana salatu min indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce wa ma kana salatu min indal baiti, sallansu da suka kasance suna yi a gindin ɗakin Ka'aba bai zama komai ba illa muka'an wa tasdiya, face tafi ne kawai, face tafi ne da fito. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah ya ce ku dandana azaba saboda Amurka sai kuna kafirce ma. Suratul Anfal. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, wa Ibn Umar da dan Umar, wa Mujahid da Mujahid, wa Dhahaka da Dhahak, wa Hasan da Hasan, wa Qatada da Qatada. Yace almuka, abin da ake nufi da almuka as-safiya shine fito.
Wa tasdiya, abin da ake nufi da tasdiya shine at-tasbih, shine tafi, ku tafa, ku tafa, ko ba haka ba? Yace shi ake nufi. Wannan yana daga cikin aikin mutanen jahiliya wanda suke zaga ɗakin Ka'aba, maza da rana, mata da daddare, amma tsirara, sai su rinka zagawa suna tafi. Ko yanzu haka ne ai za a ga wasu fito, ko ba haka ba? Ce ku tafa, ku tafa, ku tafa ma rasulillah, wai manzo Allah yake tafa. Kila mun gane wannan da kyau. Alhali Allah gafarta malam, tafi mata suke yi. Su ma a ina aka halasta musu? A cikin sallah. Kai namiji, liman yana sallah ya samu rafkannuwa, sai maza su ce subhanallah, mata ba sai su tafa. Kila mun gano wannan da kyau. To yanzu kuma maza suke yi. Kakacin a nan me yake nuna maka? Sun sufatu da sufa ta 'yan daudu. Mala, al'amura fa ya rikice, rudu ya shigo mala. Sai dai babban abin sha'awa shine za a ga duk wanda ya zamo mutumin kirki. Yanzu abin da zai baka mamaki, duk waɗannan abubuwan zai wahala kaga irin sakkwatawan wanda suka zo suke karatun zaure, malamansu zai wahala kaga wanda suka irin tankwashe kafa ɗin nan ya zauna a zaure ya ta ba da karatu, ba za ka gan shi a cikin wannan ba, saboda su sun tsaya suna karatu. Mu kuma yara an sake su. Kila mun gane, sai dai yin ma manzan Allah hidima, yin ma manzan Allah hidima shine wannan. Alhali sayyidina Abubakar ya fi kowa hidimta wa manzan Allah, ba irin wannan ba ne. Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, duka za ga ba irin wannan ba. Kun fahimci wannan da kyau? Allah ya tsare mana imanin. Yace wal maqsuda, ya ce abin da yake abin nufi, annal ladina yasfiquna wa yasfiruna, wa inda suke tafin na, wa yasfiruna suke ainihin fito fi ya ce suke fito fi mazamira, fi mazamira, a cikin ainihin suke ma'ana suke tafi, suke fito cikin waƙe-waƙensu, wa nahu da makamancin wannan, fihim shibhi min haula'i alladhina kanu yasfiquna hawla albayt. Yace to sun yi kamanceceniya, ɗabi'a ce suka ɗauko na waɗanda suke yin tafi suna zagaye Ka'aba, su ne mutanen jahiliya. Ma'ana wanda kaga duk suna yi a yau, to sun kamanceceniya da mutanen jahiliya. Wa yattahizuna zalika ibadata, su ma wa'incan sun riƙa bauta suke, su ma na yau mai suke yi? Bauta suke yi. Amma wannan bautan tintini Allah subhanahu wataala ya fatattaki masu yin ta, dan ya ce wa ma kana salatu min indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Sallan da suka ce suna yi ɗakin Ka'aba ba wani abu ba ne face kaɗe kaɗe ne kawai da waƙe-waƙe. Wannan kuma Allah bai yarda da shi ya zama ibada ba. Allah ya mana gudunmuwa jama'a. Waɗannan su ne ayoyi guda huɗu wanda suka haramta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Ɗaya cikin suratul Luqman, ilimin gane, ɗaya cikin suratul Isra'i, ɗaya cikin suratul Furqan, na hudun ita ce cikin suratul Anfal. To sannan sai hadisai wanda su kuma za mu ji su in Allah ya da ƙarfin Allah goben Allah kai za mu ji wanda su kuma suka haramta kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe ta maganganun malamai da abin da kuma kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙe yake jawo. Kuma za ku tabbatar, za ku iya gane tabbas ashe kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe abubuwan da suke faruwa yanzu in an zo ana yi, to ba mamaki dama in ya faru kiɗa da waƙa yana sababar da haka. Allah ta'ala ya sa muna yi asa'a. Binda makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara cikin abin da ya ji mun ambata a kusa ko a nesa, bismillah. Na'am. Alaikum salam. Na'am. Ban ji ba, ban gane ba.
Wannan ayoyin duka da kamar wannan ayoyin
Watan shi cewa gangan da baya ba da sauti, inda suke cewa shafawa, to shi yaya hukuncinsa? Ai na faɗa, ai ba a ma buga ba, karata ya kawai. Ƙazzin me dalilin da ya sa karata ya? Na rataya ne da sunan ibada. Ilimin gane wannan da kyau. To menene marji'inka a kai? Ratayawa ma kawai, ba wai ma mutum ya kada ba. Saboda kai yana ba da sauti, bai ba da sauti, a ba a bautan Allah da kiɗa. Sawa'un kiɗan yana ba da sauti ko baya ba da me, ko baya ba da sauti. Ilimin gane wannan da kyau. Sannan kuma ba a sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, sawa'un yana ba da sauti ko baya ba da me, ko baya ba da sauti. Kila mun gane wannan da kyau. Ballantana duk waɗanda ake kaɗawa yanzu, yana ba da sauti ko bai ba da sauti? Yana ba da sauti. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah ka tsare mana imani. Sai wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.